Kaga a nan ya nuna masa, ko in ce wannan ya nuna mana mahimmancin haɗin kan al'umma. Duk da waccan shine sunna, to amma in ya bi waccan sunnar, abin da za a samu kuma na ɓaraka, na rashin haɗuwar kan al'umma, irin mafsadar da zai janyo kuma, gwanda ka bi waccan sunnar ka bi wannan ɗin. Saboda nan shi rabuwa al'umma ba abin da yake kawo baraka da mafsada da barna irin rabuwar kan al'umma. Yanda abin da yake samu mu in ka bibi asalinsa, rabuwar kawunan musulmi. Wancan yayi can, wancan yana zagin wancan, wancan yana bugun wancan, wancan bai yarda da wancan ba, dole a samu baraka. Shi kuma addini yana daga cikin asali a cikin addini haɗuwar kai. Sai an samu haɗuwar kai tukunna. Amma in ya zama an samu rarrabuwa, wancan yayi kan wancan yayi ta, ina an samu matsala kenan. Kaga irin wannan shi ya tabbata a sallar a lokacin wato hilafa Sayyidina Usman. Kaga Amina, wanda an sani sunna raka'a biyu ake, manzo Allah raka'a biyu yake yi. Sai na Abubakar da ya zo yayi biyu, sai na Umar da ya zo yayi biyu, sai na Usmanu a ƙarshen hilafarsa maimakon ya raka'a biyu sai ya huɗu. Ibn Mas'udin shi da aka yi a gabansa ya san cewa yi raka'a biyu shine sunna, ya zo ya tambayi Amirul Muminina Halifatu Rasulullah sallallahu Usmanu, ya muka ga haka? Amma sai aka ga Ibn Mas'udin shi ma yayi huɗu, ya ajiye sunna sai ya huɗu. Da aka tambaye shi me yasa haka, ya ce innal khilafa sharrun, saɓani sharri ne, gwanda in bi shi mu bi dan al'umma kai ta tafi, al'umma annabi ta tafi bai ɗaya, da in kawo abin da zai in kawo wata sunna wadda za yinta zai sa al'umma annabi ta rabu. Kaga sai ya bari ya bi amirul muminina. To abin da za mu dinga yi kenan, yawwa, musamman ga malami ko ga wanin sama, in ka san abin da za ka yi zai kawo yaƙi a cikin al'umma, zai kawo rabuwar kai a cikin al'umma, ko gaskiya ne ajiye shi. Ko inda zai kawo rabu, saboda duk abin da za ka kawo mafsadar da rabuwar kan al'umma za ta kawo, wannan ɓarnar ta fi girma akan abin da za ka kawo ɗin, abin da za ta janyo ɗin. Shi sa sai mun dinga sa fiƙihu, yawwa, sai mun dinga koyi mu ga ya salafu suke yin lamarinsu, yaya bin su da sunna, ya sai mun dinga kula da irin wannan abu. Ba Allah ya faɗa ba, wala tanaza'u, kada ku yi jayayya, fatafshalu, sai ku rauni, wata zahabari hukum, sai ƙarfin ku sai ya tafi. In dai an samu jayayya to duk uwa ku sai ta tafi, da wani dabarun ku da himma ku duk sai ya tafi. Kuma akwai hadisi da ya tabbata cikin Bukhari, shugaba sallallahu alaihi wasallam yake cewa fa inna man kana qablakum, waɗanda suke gabaninku, ya ce la takhtalifu, kar ku dinga saɓani kuna rarrabuwar kai, fa inna man kana qablakum ikhtalafu fa halaku, wanda suke gabaninku rarrabuwar kai aka samu tsakaninsu, fa halaku, sai suka halaka. Haka shugaba ya faɗa. To mu ma nan kuma kusan halakar da ake samu rabuwan kanci, wancan yana bugan wancan, wancan yana dukan wancan, wancan ba ruwansa da wancan, wancan yana ƙoƙari ya tatsa wancan, wancan yana ƙoƙari ya kashe wancan. Musamman halin da muke ciki yanzu lokacin siyasa, za ga kusan ma an gine ta ne akan haka. In ɓangaren malaman ka zo shi ma haka ne, wancan alasibika ya bugi wancan, wancan ya zagi wa'ancan, wancan ya zagi shugaban wa'ancan, wanda ya riga ma ya koma zuwa ga Allah. Wanda duk ya saba da sunnar Manzon Allah, kuma mu ce muna kan sunna, hamma mu ce muna kan lamarin sufanci, amma muna kin junanmu, wancan ya taɗa wancan, wancan ya taɓa wancan. Wannan bai kamata ba. Yawwa, da Allah ƴan uwa mu dinga kiyayewa.